Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Barkanmu da haɗuwa a rana ta 30 ta ci gaban tattaunawarmu. Buƙatar ko bautar wani Allah, bautar wani Allah. Labarin Isra'ilawa a hanya daga Masar. A cikin littafin Fitowa ko a Tsohon Alkawari, mun mori wannan labari domin mu ƙarfafa masu bi a wannan zamani na Yesu Almasihu. Lokacin da Isra'ilawa suke a Masar, suna shan wahala, suna bauta, ba irin wahala da ba a ba su ba. Amma sai Allah ya hidda wasu zaɓaɓɓun mutanensa domin su cece su daga wannan damuwa. A kan hanyarsu na zuwa inda Allah ya alkawarta musu, sai suka manta da Allah, suka yi wani Allah. Sai Allah ya yi fushi da su, ya hasala. Allah ya ce, bari fushina ya sauka akan Isra'ilawa ya ƙone su. Mutumin Allah Musa ya ce, ya Allah, ka ji tausayin bayinka masu kasawa. Kaga Musa ya zama wani Yesu a wannan lokaci da zai ceci mutane. A wannan lokaci namu, ka zama wani Yesu cikin mutanenka, ka zama wani Yesu cikin gidanka, ka zama wani Yesu a unguwanku, ka zama Yesu a cikin cocinku. Idan mun yi haka, za mu sadu da Allah, za mu yi zumunci da Allah, za mu kuma zo kusa da Allah, za mu yi koyi da Yesu. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.